An ba da gwaje-gwajen amma babu kuɗin da za a je a yi gwajin.
Tun yaushe an kamata?
Tun jiya.
Ba a yi ba. To na ga kamar nan ba a ƙara mai ruwa, babu wani abu. An rubuta muku abin da za a sayi ne?
An rubuta magani tun jiya amma babu kuɗin da za a je a siya.
Shi yanzu yana iya magana?
A'a, bai iya yin magana. Don yanzu haka ma tun kunun da muka karya da shi da safe shine har yanzu cikin cikinmu.
Subhanallah.
Ba mu ƙara cin komi ba.
A masu kallon mu, haƙiƙa labarin wannan dattijo labari ne wanda ya kamata ce al'umma su shigo domin taimaka masa. Asalinsa direba ne wanda yake aikin jan mota a gidan wani bawan Allah, wanda bayan sun tashi daga wannan garin sun koma sun bar gari, ya rasa aikin da yake yi. Wanda kamar da kuka gani dai dattijo ne, shekaru sun ɗan fara ja. Yana tsakar neman wani sai ga rashin lafiya ta kama shi. Wanda rashin lafiya babban abin da ke ci mai tuwo a ƙwarya, an tabbatar mana da cewa olsa ce ta yi saboda babu abin da za a ci. Wanda yanzu haka yana da ɗiya bakwai, babu abincin za a ci, ɗaki guda ne suke haya suna biyan 20,000 duk wata, duk shekara. Lokaci ya yi wanda ya kamata su biya kuɗin haya, babu kuɗin. Ga yanzu ya kwanta a asibiti, wanda yanzu haka yana a nan FMC Medical da ke nan cikin FMC Gusau. Wanda abun da ma za su ci a nan cikin asibitin da suke ciki halin yanzu babu shi. Wanda yanzu haka kamar yadda mata ta faɗi muna, tun da safe ɗan ruwan kunu ɗaya da sun ka sha, wanda yanzu haka shine a cikinsu. Duk gwaje-gwajen da an ka ce su je su yi domin sanin ma takamaiman waɗanne irin matsaloli da ke sha masu tuwo a ƙwarya, ba a je an kai ba. Wanda mun sani cewa dama in mun ɗora bidiyo a wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV, al'umma dama sukan shigo a taimaka domin ceto al'ummar da mun ka ɗora daga cikin matsatsin da suke ciki. Wannan dattijo na daga cikin irin waɗannan mutane wanda ya kamata a ce al'umma su shigo domin tallafa mashi domin ya samu lafiya. Kasancewa yanzu haka ko magana baya iya yi. Ga mai son taimaka wannan bawan Allah zai iya zuwa a wannan asibiti kai tsaye domin ya gan shi a wannan layi na Mel Medical da ke nan cikin wannan asibiti, a gado mai A2 a cikin wannan layi, ko kuma ya kira number waya kamar haka: 08069807496 domin a ƙila ƙarin bayani akan wannan bawan Allah. Ga mai son turo, ga wanda kuma ke iya turo wani tallafi domin tallafa ma waɗannan bayan Allah, kowane kalar tallafi ne, zai iya tura tallafi ne a asusun ajiya wanda kun saba tura tallafi a wannan asusu kamar haka: 0126678806, bankin UBA ne, Mai Biredi Media Consult. Duk wanda ya ga wanga abu zai iya tallafa tallafi ne duk abin da yake da shi domin tallafa wannan bawan Allah na kula da lafiya ta yi. Kamar yadda za ku ji daga mata dai cewa kusan tun da aka kwanta da shi nan wurin babu halin abin da za a ci gaba da kula da lafiya ta yi. Allah ba mu ikon taimaka. Wannan bawan Allah da ke kwance, ya kuke da shi ya?
Mijina ne.
Me ka faruwa da shi a nan?
Bai da lafiya.
Tun yaushe yake fama da wannan rashin lafiya?
Gaskiya ya daɗe, amma irin kwanta haka yau sati guda.
Daga ina kun ka fara kwanta?
Farida.
Daga Farida an ka turo ku nan ne. Me ya sunan wannan asibitin?
FMC.
To kwanan ku uku a nan ne. Me ka faruwa a nan yanzu? An faɗi muku abin da ka damu ne?
An gaya mana.
Me ka damu ne?
An ce infection ne.
Na me?
Na sanyi.
Da me kuma?
Shi ɗaya ne ka damun shi.
To an yi wasu gwaje-gwaje ne ko kuwa?
An ba da gwaje-gwajen amma babu kuɗin da za a je a yi gwajin.
Tun yaushe an ka bata?
Tun jiya.
Ba a yi ba. To na ga kamar nan ba a ƙara mai ruwa, babu wani abu. An rubuta muku abin da za a sayi ne?
An rubuta magani tun jiya amma babu kuɗin da za a je a siya.
Shi yanzu yana iya magana?
A'a, bai iya yin magana.
Shi kafin ya kwanta rashin lafiya sana'ar me ya kai?
Direba ne.
To har yanzu yana nan yana jan, yaushe ya bar aikin direbancin?
Tun kamin ciwon ya same shi ya bar aikin.
Ya bar aikin. Me yasa ya bari?
Tashi sun kai inda ya kama aiki.
Ok, kenan wanda direban gida ne kenan.
Eh. Muna neman wani, to sai ga rashin lafiya kuma.
To ya ka ciyar da ku lokacin?
Gaskiya yanzu babu abincin da za a ciyar da mu. Ba mu da abincin da za a ciyar da mu.
A wacce unguwa kuke a garin Gusau?
Nan 'yan Mangwarora.
'Yan Mangwarora ko? To yanzu me kuke fata da kuke nan zanne akan gadon asibitin nan?
Gidan da muke ciki kuma mai gidan ta ce mu tashi mu bata gidanta.
Tun yaushe?
Tun watan 10. Ta ba mu notice na wata 3. Yanzu watan 1 notice ɗin mu zai ƙare. Kuma ba mu da kuɗin da za mu kama wani haya.
Nawa kuka biyan kuɗin hayar?
20,000 gidanta.
Shekara guda?
Eh.
Ke ɗaya nawa kike da shi ya?
Biyar.
Duk tare ɗaki guda ne gidan ko duk gidan kuka biya 20,000?
Duk ɗaki guda muke.
Da ɗayan ki gaba ɗaya biyar?
Eh.
Da shi ya? Ke amma ta farko?
A'a.
Ina ta farkon?
Ta rasu.
Ita ɗaya nawa take da shi ya?
Iya biyu.
Suna nan ne ko dai?
Eh, suna nan.
To manya ne su ko yara ne ko maza ne?
Guda babba, guda ƙarami.
To su ba su da wata aiki da suka wanda suka taimaka mai?
Gaskiya babu.
Ok, ba manya ba ne ƙwarai kenan.
Eh?
Ba manya ba ne ƙwarai.
Eh, ba manya ba ne ƙwarai gaskiya.
To Allah sauke. To yanzu wani kira zaki ga al'umma duk wanda ya ga wanga bidiyo ya shigo ya taimaka muku?
Na'am.
Wani kira zaki ga al'umma duk wanda ya ga wanga bidiyo ya shigo ya taimaka muku ta hanyar samun abin da za ku ci gaba da kula da lafiya tai da kuma abin da ya shahi inda kuke zama?
Muna roƙo ga al'umma don Allah su yi ma Allah su taimaka mana. Don yanzu haka ma tun kunun da muka karya da shi da safe shine har yanzu cikin cikinmu.
Subhanallah.
Ba mu ƙara cin komi ba.
Ba ku da abin da za ku ci. To Allah sauƙi.
Amin.